Idan mace ta yi rashin sa'an miji da za ta aura, sai ta gwammaci zama a gidan yari akan zama a gidan wannan mijin. Na rantse muku da Allah. Idan mace ta yi rashin sa'an aure, idan mace ta yi rashin sa'an miji, rayuwar da za ta yi a cikin gidan mijin a cikin kunci da masifa, wallahi sai ta gwammaci ina da a kurkuku take da ya fi mata wannan auren zama lafiya. Ashe wannan rayuwa ba abu ne mai sauƙi kawai za ki cusa kanki ko ki tula kanki a araha ba tare da kin hango manufar da za a jagoranci rayuwarki a kanta ba. Ku tashi ku fuskanci ƙalubale da yake gaba gare ku. Kyamatu dukkan rayuwarta ya ta'allaka ne akan wata aure. Baban Ahmad, in ka ji ana cewa mace first lady, mijinta ya zama da ita first lady. Idan an ce first lady ta sauka, mijinta ne ya sauka, shi yasa first lady take sauka. Babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata, babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata da kuma ɗana duniya da Allah zai ma mata rufin asiri da shi kamar sai sa'an mijin da zai aure ta. Aikin gwamnati da albashi baya iya ba wa mace natsuwa. Iya ɗinki ko iya saka baya iya ba wa mace natsuwa. Abin da ke samar wa mace natsuwa mijinta. Idan ba ta samu natsuwa a gun miji ba, albashi bai tafi yayi mata bakin ciki ba. Idan ba ta samu natsuwa a wajen miji ba, albashinta bai tafi yayi mata bakin ciki ba. Babanta alhaji ne, bai tafi yayi mata bakin ciki ba. Dan uwanta alhaji ne, bai isa yayi mata bakin ciki ba. Wadda kawai ke iya sararar mata da rayuwarta ta ji sanyi, ita ma ta yi alfahari a rayuwa, shine mijin da ya aure ta. To karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Akwai shawara daga bakin baban Alkasimu sallallahu alaihi wasallam da ya baki akan irin mijin da zaki aura. In ma baki ji ba, zaki ji hoho. Annabi da kansa idan ya zo gabatar da lacca yakan ce wa khairul hadi hadi Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shari'a, mafi alkhairin shawara, annabi yake sa shawaran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shawara, mafi alkhairin shari'a, mafi alkhairin nusarwa, annabi yake cewa shawara ka ni manzon Allah. Idan ya baki shawara in baki ɗauka ba, abin da kika ɗaukan zaki ga makomarsa. Jama'a mun fahimta? Ki ma kanki fadar kanatu, wannan watsi da kanki da kike yi, ke za ki ɗanɗana kuɗar wannan abin da kike yi. Wannan bayyanar da jikinki da kike yi a banza, ke za ki ɗanɗana kuɗar hakan a cikin rayuwarki, domin bashi kika ci kuma za ki biya wannan bashi. Idan kika zo zaɓen miji, ki yi ƙoƙari don Allah ki kiyaye abubuwa biyu. Wane ne zai iya tsare miki aljannar? Kar ki wasa da maganar aljanna. Kar ki yadda ki aure mijin da zai kai ki wuta. Jama'a ku saurara ku ji, ya mace ta shiga wuta ko ta shiga aljanna, Allah ya miƙa steering a hannun miji ne. Ita wuta ta shiga, aljanna ta shiga, wadda zai kai ta ɗayan biyun nan, annabi ce mijinta. Ki yi ƙoƙari ki zaɓi mijin da kike kyautata zato wani zai iya kai ni aljanna, ba ke da kanki za ki kai kanki aljanna ba. Ki yi ƙoƙari ki nemi mijin da kike kyautata zato ba zai kai ki wuta ba, ba ke za ki iya ba ma kanki da kanki kariya daga wuta ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Wadda zaki aura shine aka ba shi dama ya hana ki shiga wuta. Kar ki auri wadda zai saki a wuta, domin duk daren daɗewa akwai ran da kasuwar lahira za ta fara ci. Duk daren daɗewa, duk yadda abin da ya miki a duniya ya miki daɗi, duk yadda rayuwa ta miki daɗi, akwai ran da za a baje kolin lahira. Yau kuma kasuwar lahira ce take ci, to ki yi tanadin kuɗin da za ki ci wannan kasuwa. Amma dai Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku hana iyalanku, ku hana kanku da iyalanku shiga wuta. Mijinki Allah ya ce shi ne zai tsare ki daga shiga wuta. To duk wadda za ki aura, ki auna wani zai iya tsare ni daga shiga wuta. Kar fa ki auro wadda zai kai ki wuta, domin muka akwai ranar shigar. Duk daren daɗewa akwai ran da za a yi kuwa a ce yau yau ne ranar shiga wuta. In wa mata kuna ji? Duk daren daɗewa, duk daren daɗewa akwai ran da wannan abun zai faru. Ki yi ƙoƙari a wajen zaɓen miji, ki yi ƙoƙari a wajen zaɓen miji. Ma'auni na farko, yadda Allah ya ce wa masu imani su tsare kayukansu da iyalansu daga wuta, to ki auna yanzu wane in na aure shi zai iya tsare ni da ƴaƴana daga shiga wuta? Kar ki je ki auro wanda zai sa ki da ƴaƴanki a cikin wuta. Idan kin ɗauki wannan shawara za ta miki amfani. In ba ki ɗauka ba, za ki ga ran da aka buga layin shiga wuta ɗin. Miji shi aka ba shi haƙƙi ya tsare matarsa daga shiga wuta. Miji shi aka ba shi haƙƙi ya tsare ƴaƴansa daga shiga wuta. Kar ki yarda ki auri wadda ba zai iya ba ki kariya daga wuta ba. Kar ki kuskura ki je ki auri wadda zai yi sanadiyyar shiga ki wuta. Abu na biyu, ki kuma duba duniyar ki, zaman auren ki. Wannan idan kin aure shi za ki ɗana soyayya a gidan ko duniyar ma na gidan? Haka ne, wani ustazu ne zai same ni, ce malam muna so shi ne islamiyyar nan a duba wanda wata mai ɗan natsuwa, wadda ta fito daga gida na mutunci, wadda da take da ɗan sanin Qur'ani. Shi ke da muka je muka yi connection, aka ce to yanzu ya ganta. A na zuciya sai ga Ustaz na ɗan wani asuwanci asuwanci. Na ce to kai a bar za ku kuce ba za ka tsaya kai bayani ba Ustaz. Haka ne, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Haka ake yi. Kuma ka zo gun budurwa kuma mene ne wani aswaki wani tasbihi a wajen bayani ake yi Ustaz. Sai yasa galibin ƴan mata suke rina. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kuma wajibi ne ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki. Kamar yadda muka ba da misali a darasin baya, ita ƴa mace misalinta kamar misalin mota ce. Mutum zai je ya sayi motarsa mai kyau, idan ya ga yara za su taɓa motar ya dinga koransu don kar su zana mishi jikin motar. Amma idan bai iya riƙe motar da kyau ba, a shekara ɗaya sai ya je ya bubbuge motar, sai ka ji wata ran yana cewa yana so ya canza wannan motar. To haka ta mace take, idan ba ta faɗa hannun wanda ya iya riƙon mace ba, aihuwa ɗaya biyu sai ya kwararrafar da ita, sai ka ji kuma yana maganar zai kara aure. Malam ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka matsalar mu matsala ce ta zamantakewan auratayya, ba ta soyayya ba. Kar ki ɗaga hankalinki akan soyayya, wai kina son ki kina son sa. Matsalar mu mu Hausawa ba soyayya ba ce, Babu wani gidan Bahaushe da bai son matarsa, babu wata matar Bahaushe da ba ta son mijinta. Abin da muka rasa, yadda za mu sarrafa zamantakewa, yadda za mu sarrafa wannan soyayya. Duk auren da ka ji an yi a society mu, duk auren da ka ji an yi a cikin mutanenmu, za ka samu kashi 8 a cikin 10 auren soyayya ce, soyayyar da ko iyaye ba sa iya taka mata birki. Duk inda ka ji an daura aure, ka je ka dinga lissafawa, duk inda ka samu aure 10 a cikin garuruwanmu, za ka samu aure 8 ko aure 9 auren soyayya ne. Kai za ka samu soyayyar da ma'auratan suke yi, wallahi ko iyayensu ba sa iya taka musu birki akan soyayya. Amma in suka je a cikin wata 5, 6, sai su rasa yaya za su zauna da junansu. Ya tabbata duk auren da ya mutu a environment ne, kashi 10, kashi 8 ana kome. Duk auren da kaga an yi kome, ba kiyayya ya kashe shi ba, ba su iya zaman bane. Tana son shi, yana son yadda za su zauna shi ne ba su iya ba. Wannan ita ce matsalar mu. To ki yi ƙoƙari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki, ya riƙe ki ba tare da ya koɗar da ke ba. Jama'a, muna fahimtar su? Saboda haka abu na biyu, karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Irin wannan foolish soyayya da kuke yi, ki ɗauka akan wannan soyayyar za ki sadaukar da rayuwarki, ki je ki faɗa cikin wani tsautsayi a cikin rayuwa. Karki yadda da wannan, karki yadda da wannan, karki yadda ki sadaukar da rayuwarki akan wata soyayya da ba ta da ma'ana ko wata soyayya da ba ta ɗauke da alkhairi a cikin. Karki yadda da wannan. Abu na gaba, ɗan uwa mata, a Sheikh Khalid Jack yake cewa kowace ƴa mace, kowace ƴa mace Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta da cikakkiyar ni'ima ta matantaka, wadda duk ɗa namijin da ya kusance ta zai samu cikakkiyar natsuwa, wadda sanadiyar natsuwarsa ita kuma duk bukatun da za su biya na rayuwar duniya. Yace amma matsalar da mata suka samu, sai suka samu mummunar tarbiyya na rashin iya kare wannan baiwa da Allah ya musu na halitta. Waɗansu sai suka gurɓata rayuwarsu saboda rashin samun tarbiyya irin ta addini, waɗansu kuma suka yi watsi da abin da ya kamata su yi riko da shi domin tsare matsayinsu a matsayinsu na kyamar. Jama'a, muna fahimta? Ita ƴa mace, ita ƴa mace, yadda Allah ya halicce ta da zubin da Allah ya mata, ta wuce walakanci a rayuwa, sai dai idan ita ba ta san ciwon kanta ba. Na ba ku misali a satin da ya wuce cewa 'yan ƙungiyoyin hakkin mata suna koka cewa ana dukan mata, ana wadakanta mata, ana ma mata kaza. Na ce musu, kwantar da hankalin ku, duk matar da kaga mijinta na dukan ta, jaka ce, wallahi jaka ce. Idan mace ta haɗu, wallahi ka ji ƙarfin duka. Kai idan aka ce ka dake ta, wallahi babu fiskan duka. In ka ga mace ko kanwar ka ce ta ce maka mijinta na dukan ta, wallahi jaka ce. Ta je ta watsar da kanta ne, ta rasa tsare matsayinta na ƴa mace. Ko ƴarka ce ta zo ta ce maka mijinta na dukanta, wallahi ta watsar da kanta ne a gidan mijin. In ba ta watsar da kanta ba, wallahi babu abin duka a jikin ƴa mace. Jama'a, kun fahimta? To wata irin rayuwa suke yi, wadda wannan rayuwa shi yake samar musu da matsalolin da mazajen suke gagara samun natsuwa da su. To ya mace kuma, daga inda namiji ya gagara samun natsuwa da ita, to abin da ke biyo baya walakanci. Idan ta samu mai addini mai tsoron Allah, to sai ya mata la misasa, la miki wala alai, bai cuce ki ba kuma bai gwada ki ba. Amma in kika samu ɗan duniya wanda bai san addini ba, sai ya miki walakanci. Ɗa namiji sirrin kyamace kawai idan ya zo kusa da ita ya samu natsuwa. In ya rasa wannan natsuwan, Wallahi sai ta gwammace rayuwar ba ta yi aure ba ya mata daɗi a duniya. Ai abin da Allah ya ambata a game da mata wa maza natsuwa. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha.
من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ja'ala minha zawjaha, Allah sai ya saka ma wannan ran matar da zai rayu da ita daga gare ta. Allah ce liyaskuna ilaiha, domin shi wannan ran ya samu natsuwa zuwa ga wannan matar, ita ce na Hawwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wanda ke bayyanar da kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah sai ya halitta muku matan da za ku zauna da su a zaman aure daga jinsin ku, inji Allah. Litaskunu ilayha, Allah ya na samar muku da su ne, Allah ya domin ku dinga samun natsuwa zuwa gare su. Ƴan uwa mata, ɗaya daga cikin dalilai da Allah ya sa ya ce Allah ya ce a aure su shine don mazajen su dinga natsuwa da ku. Jama'a kuna ji? Abin da ya sa Allah ya ce a aure ku, ɗaya daga cikin manyan dalilai da Allah ya shar'anta a aure ku, ya ce saboda wadda in ya aure ki shi ya samu natsuwa daga gare ki. To duk matar da mijinta ya rasa natsuwa daga gare ta, wallahi tallahi sai dai ta je ta koyi ɗinki in tana so ta zauna lafiya, sai dai ta je ta koyi sata, sai dai ta je ta koyi koyarwa a firamare, amma har abada wallahi bukatanta ba zai biya ba in dai abun ɗa namiji ne, matuƙar bai samu natsuwa da ita ba. Ƴan uwa mata ku saurara, duk ƴa mace da mijinta ya aure ta sai ya gagara samun natsuwa tattare da ita, wadda na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Allah ya ce ya aure ta, da ya aure ta sai ya rasa natsuwan, wallahi duk duniya ba abin da zai iya ba ta matsayi a rayuwa. In tana so ta yi manejin rayuwa, sai dai ta je ta koyi ɗinki, wallahi sai dai ta je ta koyi saka, sai dai ta je ta kama aiki, amma wallahi bukatanta a gun wannan mijin ba hanyar da zai iya biya. Namiji idan ya samu natsuwa a gun ƴa mace, ku tsaya ku ji, idan namiji ya samu natsuwa a gun ƴa mace, wallahi kannanta ma sun kasa sun sayar balle ita. Idan namiji ya samu natsuwa a wajen ƴa mace, wallahi ƴan uwanta ma za su mori zaman aurenta balle ita. To kalubalen da yake gaban ku shine ku yi ƙoƙari wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku a matsayin ku na ƴaƴa mata, kowace ta tashi idon ta rufe ta tsare wannan matsayin. Idan kin yi watsi da shi, jambaki da gazal ba zai baki kariya ba wallahi. Wallahi jambakin ki da gazal ɗinki da iya girkin ki wallahi ba zai kama miki zuciyar mijinki ba, matuƙar kika bar matsayinki da Allah ya yi ki ya surkuce miki. Idan ya mace ta tsare kanta, ta tsare matsayinta da Allah ya halicce ta a kai, to ita kanta ta zama shagon kanta. Domin yadda Allah ya ce maka ka tafi wunki ko santaral ko kurmi ka je ka nemi shago ka nemo kuɗi, yadda aka ce ka je ka nemi aiki, yadda aka ce ka je ka yi noma ko kafinta domin ka samu abin da za ka rayu da shi, ita kuma a halittar ta Allah ya zuba mata shagonta. Duk abin da za ka samu a duniya, ita takan samu wannan abin don ita ɗaya mace ce. Jama'a ku fahimta da shi, idan ƴa mace ta tsare matsayinta na ƴa mace, duk abin da za a fita a yi fafutuka a duniya, Ita takan samu wannan abin don ita mace ce. Saboda haka a musulunci an ramma, idan mace ta zama nan ko ta zama ungozoma ko kuma ta iya wani aiki daga cikin ayyukan da zai amfani al'umma, a ce likita ce. A gun malaman musulunci kawai suna ɗaukan ta ce a wani abu, wata mace ce kawai da take taimakon al'umma, amma wai ba a ɗaukan ta a matsayin wai hanyar neman abinci. Mace in ce sai ta yi aiki ta sai zani, wallahi ta zama kaskanciya a rayuwa. In dai tana da miji, kuma a matsayinta ta ƴa mace bukatunta suka gagara samuwa a wajen mijinta, wallahi ba ta haɗu ƴa mace cikakkiya ba in dai sai ta koyar. Saboda haka a ma'aunin malamin musulunci, idan aka ce ku je ku yi karatun nan, ku je ku yi karatun ungozoma, ku je ku karanta likitanci, iya abin da malamin musulunci suke aunawa, ki je ki yi wani karatu ne don ki zo ki taimaki al'ummar ki, amma ba ki je ki a matsayin sana'a ba. Matar da sai ta yi sana'a ta sai zani, ta yi asara. In dai ke a matsayin ki ta kyamace kika gagara sarrafa mijinki ya miki bukatunki, har sai kin hada da dinki da saƙa da kulla zuɓu, wallahi ba ki haɗu mace ba. Idan mace ta zama mace, musulunci lallabin ta yake ta dinga sassauta wa mijinta. Annabi ya ce ayyu mamra'atin lam tarfuq bi zawjiha, duk matar da ba ta tausayin mijinta, ba ta sassauta wa mijinta, wa hamalatu ma la yaqdiru alayhi wa la yuqi, har tana tursasa shi sai ya mata abin da bayi da iko a kai, abin da bayi da hali, ta sa shi ya je ya rungumo bashi ya kawo mata, lam yuqbal minha hasana. To duk aikin da sai da alkhairi Allah ba zai karɓa ba. Wa talqa Allah, za ta gamu da Allah, wa huwa alaiha gabban, yana fushi da ita ranar kiyama. To kaji lallabin ta ake don Allah, kar kuma don kin samu gindin zama ki dinga sana rungumo bashi. To yanzu ma tan yanzu ko 500 ta sake su ake ba ta kai ba. Yan uwa, kun gane karatun ko ba gane ba? Hadisin yana cewa duk matar da ba ta tausayin mijinta, har tana tilasta wa mijinta abin da ba zai iya ba ya rungumo sai ya mata, abin da ba yi da iko ya rungumo sai ya mata, Allah na fushi da wannan matan. To ke yanzu mu ce Allah ya yafe miki fushin ki, je ki gwada ki sa ya rungumo ya kawo miki. Ke da ko nake kina da kin yi bambaki. Mace wai mace wai kuɗin sabulun wanki sai kin roka, ke ba ki ga mace. Mace idan ta zama mace, ayoyi da hadisai roƙonta suke yi, karki yadda ki bibita akan uwarsa, karki yadda ki raba shi da ƴan uwansa, karki yadda. To amma wai yanzu kuma roƙon maza ake, don Allah ya haƙuri ka ɗan sassauta mata. To ina mace? Saboda haka hatta aiki da mace za ta yi da ake ba su fatawa akan halittunsa, ana ba su fatawa ne idan an kalli maslahar al'umma, irin halin da al'umma ta shiga, sannan za su iya taka wani rawa na alkhairi wajen ceton al'umma, sai ake ku yi, amma ba ana ba su fatawar ba ne a matsayin sana'a. A'a, mace dai a ce sai ta ɗauki albashi ta sai warware ko ɗan kunne, to kashi. Jama'a mun fahimta? Sheikh Khalid Jad yake cewa ya mace Allah ya halicce ta a zubin da ya mata a cikin halittarta, Allah ya halicce ta da waɗansu ni'imomin da sun ishe ta jari a rayuwarta, sun ishe ta gudanar da rayuwarta a wajen mijinta, bukatunta su biya. In dai zai kusance ta, to bukatanta zai biya. Yan uwa, muka ce matsala mata suka samu ta fiskoki da yawa, waɗansu rashin tarbiyya da rashin samun goyo a hannun iyayen goyonsu wadda za su nusar da su ga yadda ya mace take rayuwa ta tsare matsayinta na ya mace. To sai aka samu ba'ufar talib wal matsalol, uwarta bata iya ba, bata sani ba, ita ma bata sani ba, domin wata ya mace jikinta yana sakwarkwace mata a matsayinta na ya mace tun kan tafi shekara 10 a duniya. Idan da za ta zo ta yi aure, bayan wata 5 mijinta in ya samu aure zai ƙara aure, saboda bai samu natsuwa da ita. Jama'a kun fahimta? Ko kuma waɗansu ɗabi'u da aka umurci mata da shi su yi ƙoƙari su kiyaye domin tsare matsayinsu na ‘ya'ya mata, Suka yi watsi da shi har suka samar ma kansu rashin natsuwa a wajen mazajensu. Ɗaya daga cikin abin da ke haifar wa mata wannan masifa na yanayin halittar ƴa mace ya gurɓata ta yadda ko da mijinta ya kusance ta ba zai taɓa samun natsuwar da Allah ya ce ana samu a tattare da ƴa mace ba, wadda kuma in ba a samu wannan natsuwar ba, ita bukatanta har abada ba zai taɓa biya a gidan aure ba. Ɗaya daga cikin musifun da yake samar wa ƴaƴa mata wannan lalacewan yanayin jikinsu, akwai kuskure da suke samu a wajen da za su yi tsarki lokacin da suka biya bukatunsu a bayan gida. Ɗaya daga cikin abu mafi haɗari akan ƴa mace, mafi haɗari akan ƴa mace shine ta bari najasar bayan gidanta ya taɓa mata al'aurarta, ko ta bari ruwan da ta yi tsarkin bayan gida da shi ya dararo ya taɓa mata al'aurarta. Abinda waɗansu malamai suka ce, da wannan ruwan tsarkin bayan gida ya taɓa miki al'auranki, gwanda ya darara miki a cikin bakin ki, zai saurin cutar, zai yi miki sauƙi a kan ya taɓa miki al'auranki. Duk matar da ba ta kiyaye wannan a wajen tsugunanta ba, to ba za ta taɓa samun iska a gun mijinta ba har abada. Inna Allah la yastahi min al-haq. Duk matar da ba za ta kiyaye kauce wa najasarta ya taɓa mata al'aurarta ba, ko kuma ruwan da ta yi tsarkin bayan gida ba za ta kiyaye kar ya taɓa mata al'aurarta ba, wallahi sai ya nakasa mata rayuwarta, kuma duk shawaran da za a ba wa mijinta ba za a magance ba. Ai malam, idan ka ji ana ma mutum nasiha ya zauna da mace a cikin alkhairi, ai yana sha'awanta ne. Idan baya sha'awanta, in ya karanta inna anzalnahu, sha'awan ya dawo? Idan baya sha'awanta, to shi ita ce bata dame shi ba. To in ya karanta alam nashara, sai sha'awan ya dawo? Ita ce bai gamsu da ita ba. Saboda kawai bata lokacin masu sulhu za su yi, duk abin da kuka gaya mishi ba ta kama zuciyarsa ba ne, saboda haka ba za ta samu gurbi a cikin zuciyarsa ba, saboda haka bukatunta ba zai biya mata a cikin gidan aure ba. In kuwa kuna fahimta na? Saboda haka mafi girman haɗari a wajen ƙyamace da yake gurɓata mata yanayin halittar jikinta, wadda ke samar mata mai gidanta ya gagara samun natsuwa da ita, shine ta gagara kyautata tsarkinta. Ya yiwu lokacin da take tsarkin ba haya, a lokacin ruwan kuma na taɓa mata al'auranta, to zai cutar da ita cutar wanda bai kasa ta soki kanta da kanta da wuka ba. Za ta samu matsala. Yana daga cikin al'adarmu mafi muni wadda dole iyaye mata ku tashi a cikin gaugawa ku gyara. Wata tun kan ta shekara 10 a duniya jikinta ya saki. Yau inda za a kai ta gidan miji sati ɗaya, sati biyu, wallahi mijin sai dai ya daure. Amma inda za a ce mishi ga wata in za ka aura, wallahi zai je ya aura. Wata tun kan ta shekara 10 jikinta yake lalace mata. A shekarun gan kin ga kin fito kin iskanci akan hanya, kin saka mini skirt, kin saka jambaki, kin saka gazal, duk bula ne, sai kin shiga gida a gane gaskiya. Idan kuma kika shiga gidan kuma ya je ya same ki ba daidai ba, walakanci za ki sha. Yana da cikin abin da iyaye mata dole ku tashi ku gyara. Kun san a al'adar mu kowa ya je gidan sai kalla. A al'adar mu idan aka saka yaro akan fo yayi kashi, ko aka saka yarinya akan fo ta yi kashi, idan an zo za a mata tsarki, to cire fon za a yi, sai a kai ta bayan gida, sai ta tsuguna irin tsugunan da ta yi ba haya, sai a mata tsarki. Amma yadda mu kuma matan mu suke yi, sai a zo ta bayan yaron, sai ya yi gogo, sai a mai tsarki. To lokacin da ake mata tsarkin nan, in ta ɗaga bayanta a kan fom, ruwan tsarkin yana da rana ne cikin farjinta. Jama'a kun fahimta? Duk wanda aka mata wannan goyon takan samu lalacewar jiki.
Ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Ka je ka ga yadda yara suke. Duk yaron da kaga an sa shi a kan ko, ka koma gefe ka je ka zauna ka ga yadda za a mishi sarki. Idan ya gama kashin, sai a zo da buta, sai a sa yayi goho ta baya, sai a dinga wanke mishi bahayan ta bayansa. To lokacin da ake wanke bahayan, ruwan bahayan kuma kai tsaye yana darara akan al'aurarsa. To daga lokacin da ya darara mata akan al'aurarsa, to kuma kamar kun na ƙasar da ita ke nan a cikin rayuwa. Jama'a mun gani ko wannan famfas aka sa ma yaro, daga inda aka fahimci yayi ba haya, to a je a cire mata a wani. Kar a bar ta bayan ta yi kashin da famfas din a jikinta kuma ta yi ta zama da shi har ya ɓata mata al'aurarta. In ba kuna fahimta? Daga cikin wadda suka fi samun wannan mummunan haɗari a cikin rayuwa, akwai matan da suka samu ƙaruwa a wajen aihuwa. Waɗansu idan sun zo aihuwa, idan aihuwa ya zo da wahala, ungozomominsu sukan ƙara su. Waɗansu akan bar su ba tare da an musu aiki ba, waɗansu akan musu aikin, aikin ya je ya ɓaci. To amma tun da dai suna ganin ba wani abu ne da aka san me suke ciki ba, sai su je su yi ta zama haka. Waɗansu kuma suna aihuwa ne a gida, su ma idan suka samu wannan ƙaruwan haka za su yi ta zama da wannan ƙari ba tare da an ɗauki mataki a kai ba. To wacce ta samu irin wannan ƙaruwar kuma ya zama irin wannan tsarkin take yi, wallahi sunanta kwandar. Za ta rayu ne a gidan aurenta wallahi kamar zaman namiji da namiji da ita da mijinta. Yana daga cikin abin da musulunci ya yi tanadi wa mata na hakika domin riƙe musu yanayin ɗumin jikinsu. Duk wani magidanci wanda yake da iyali bai da buƙatar fassara akan wannan bayani. Lalle, lalle, wannan lalle da kaga lalle, idan mace ta juri aiki da lalle, takan iya shekara 40 tana nan a zanzan ɗinta. Shi yasa da yanzu sun ɗauka kamar ƙauyanci ne, to dole za ku koma ruwa in kuna so ku zauna lafiya. Wannan lalle da ake kwabawa, ɗaya daga cikin alkhairinsa yakan riƙe ta'asirin jikin ƴa mace wallahi har iya ƙarshen rayuwarta. Shi yasa za ku ga iyaye da har zunguru suke duka a zuwa harin a ciki. To ba ƙauyanci ba ne, ci gaba ne. Duk matar da ta juri yin lalle kuma ba ta rabuwa da yin lalle a rayuwarta, jikinta baya gurɓata. Duk matar da ta rungumi yin lalle, ta riƙe lalle, ba ta wasa da yin lalle, jikinta baya gurɓata, jikinta baya lalace mata. Shi lalle har wanka da shi ana yi. Jama'a mun gani? Saboda irin waɗannan shawarwari, irin waɗannan ababa da da yawa daga cikin malamin musulunci da suka yi rubuce-rubuce akan zamantakewar auratayya suka yi ishara wa mata zuwa gare su, su yi ƙoƙari su kiyaye hakan, shine mafi zama alkhairi gare su. Idan mace ta yi ƙoƙari ta tsare kanta, ta tsare matsayinta, irin waɗannan ababa da suke cutar da rayuwar ƴa mace, suke gurɓata rayuwar ƴa mace, ta yi ƙoƙari ta ba ma kanta kariya daga su, to mafi girman ta'asirin abin da ƴa mace za ta riƙe, wanda ya fi ta'asiri wajen farwaɗa namiji, shine ta riƙe ado da kwalliya. Jama'a muna ji? Idan ƴa mace ta tsare matsayinta na ƴa mace, domin matsalar da muka samu a cikin al'ummar mu shine yau an wayi gari duk abin da ake zaman gidan miji da shi, ba abin da iyaye suke koya wa ƴaƴansu maza ko mata. In ka ga ƴa mace a gidansu a yau an koya mata wani abu da yake alaƙa da gidan miji, to girki ne. Amma yanzu ko ɗaura zani ba a koya musu. In ka ga yanzu a gida ana ƙoƙari a koya ma ƴa mace wani abu, sannan wannan abin kuma yana alaƙa da zaman gidan miji, to za ka samu girki ne. Ai idan kai tunani yau yadda kika tashi a gidanku, kika samu mamarki tana girki, ya dukanki tana girki, duk gidajen anguwanku babu gidan da ba a girki. Amma yau aka ce ana tafiya makaranta sukutum da guda a je a koyo girki, Zaman aure ne za ki tafiye da wanda kika gani a gidanku? In dai abinci a matsayin ki ta ƴa mace kin samu uwarki ta iya, yar uwarki ta iya, kannan mamanki sun iya, duk anguwanku kowace mace ta iya, amma akan tafi a je a koyo girki a makaranta. To zaman aure shine za ki tsaya ki yi shi da wannan tunanin ki? Kullum abin da nake gaya wa mata, shi namiji jarumi ne a wajen rayuwa. Za ki samu wannan da yanzu yake neman ki zai aure ki, duk anguwanku ba wanda yake sai buɗe mishi ido. Ku lura da abin ki. Wannan da yanzu yake neman ki, wanda aka saka ranar auren ku zai aure ki, duk anguwansu ba wanda yake sai buɗe mishi ido. Idan ɗan kasuwa ne, duk central market ba wanda yake sai zai buɗe mishi ido. Idan a Winti yake, duk kasuwar Winti ba wanda yake sai buɗe mishi ido. Idan a ofis ne, duk ofis ɗin ba wanda yake sai zai buɗe mishi ido. Ke sai aka kawo ki shekarar ki 18 ko 19, aka ce ki zauna da shi. Ke idan baki shiryo da barbarun zama ba, za ki iya zama da wannan mutum? Ya je Enugu, ya je Lagos, ya je Gombe, ya je Kano, ya shiga Kwantin Kari, duk rigimar duniya ya shiga. Ke sai aka ce ku zo ku zauna, idan baki shirya ma zaman nan ba, ba zai wahalar da ke ba? Saboda haka dole sai kin tashi kin nemi tarbiyya ta zamantakewar auratayya tsakaninki da mijinki. Amma in kika ce gayu ne, kan za su yi magani. Wallahi tallahi, dama shi ba abin da ya iya, ba abin da ya iya. Zai zo ne kawai ya gyara ki. Haka ne, zai zo ne kawai ya gyara ki. Saboda haka idan mace ƴan uwa ta yi ƙoƙari ta tsare irin waɗannan ababa da muka lissafa a baya, wadda za su tsare mata mutuncinta, za su tsare mata rayuwarta, to mafi girman abin da ya kamata ya mace ta runguma a cikin rayuwa shine kar ki yi wasa da ado ko kwalliya. Babu wani makami mafi ta'asiri da yake farwaɗa namiji a duniya kamar kwalliya da adon ƴa mace. Allah da ya zo ambatanta a Qur'ani sai ce aw man yunashsha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati, yanzu wacce aka rene ta, ta tashi aka kyankyashe ta a cikin ado, domin ita ya mace kamalarta yana cika ne da ado da kwalliya. Jama'a mun fahimta? Idan ka ga mace tana wasa da adonta, tana wasa da kwalliyarta, to kamar tana wasa ne da rayuwarta, domin ita kasuwanta yana jikin adonta da kwalliyarta. Shi yasa annabi ya ce a dinga lulluɓe ta, a dinga rufe ta, inji manzon Allah, kar a dinga barin ta tana yawo a tsakanin mutane. Saboda ne annabi ya ce saboda fitina ce. Ke kin ji ke abun maza fitina ce, ke kika zubda abinci da kai. Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa. Babu wani abun da na bari a bayana mafi farma ƴaƴa maza ya fitile su, annabi ya ce kamar ƴa mace. Saboda haka mace idan ta samu ado, idan ta samu kwalliya, idan ta samu tsayuwa a kan kafanta, ta san ya kamata mijinta, wallahi sai an haɗa da aya da hadisi tukunna a samu kansa. Haka ne. Ai dukkan wannan da muke zaune yanzu ai mu mazaje ne. Shi wanda yake dukan matar ko ba a baka labarin sa ba, kai ka je ka saurari yadda aka dake ta. Ka kaddara mana yanzu kai ne yadda muke zaune nan, ka tashi a baccinka da safe, ko ka dawo daga shago, ko ka dawo daga ofis, sai ka shigo ka samu matanka ta yi wankan, ta samu mai mai kanshi ta shafa, ta samu riganta shara-shara, kana ganin sassan jikinta ta saka, ta saka warwaranta, ta shafa jambakinta, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta turo shi goshinta. Kai in aka ce ka dake ta, sai ina za ta fara? Ba za ta daku ba, ba za ta daku ba. Idan ka ga ya dake ta, wallahi ka tambayi yanayin da ya same ta. Haka ne ko ba ka ba? Haka ne. To a gabansa yana zaune a gabansa, Za ta fito da nonon ta wuyar riganta tana ba ɗanta nono ta wuyar riga. Ka faɗi yaya za ta burge wannan mutumin? Ta yaya za ta burge shi? Babu yadda za ta burge shi. Ita kuma mace ana so a rama ko Alkur'ani ka ɗauka za ka yi karatu, in ta zo ta wuce shi ta aji. Haka ake so. Ko Qur'ani ba wai karatun jarida ba. Idan tana so kawai yanzu ta rikita ka, za ta iya rikita ka. Haka ne. To yanzu matar da za ka ɗauki Ƙur'ani ta zo ta wuce ko ta yi magana, ka ajiye karatun ka bi ta, ta ina za ta daku? Za ta daku? Ba za ta daku. Saboda haka kar ku yi wasa da ado, kar ku yi wasa da kwalliya, kar ku yi wasa. Kwalliya da ado kare mutuncinku ne a gun mazajenku. Adonku da kwalliyanku kare mutuncinku ne a gun mazajenku. Shi yasa duk malamin da suke rubutu akan zamantakewar auratayya, a wajen wanka da kwalliya ana ba wa mace akalla ta yi wanka sau uku a rana. Kar ki ɗauka ana ba ki shawara ne na takuri ko kunci. A'a, ta wannan hanyar za ki samu dama a gidan mijinki. Abu na gaba, wajibi ne akan ƴa mace ta yi tanadin lafuzza da za ta dinga ambaton mijinta da su. Magana yana da ta'asiri a wajen sanyaya zuciyar ɗa namiji, har kuma ke ma ki samu biyan bukatanki a wajensa da lafazi. Mun karanta hadisin Ummu Zar'i. Wata rana na Aisha radiyallahu anha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dogon labari na hadisin Ummu Zar'i. Karshen kisan shine aka rufe da labarin Ummu Zar'i. Ya mace ba a taɓa ba da labarin wata ƴa mace da ta samu gindin zama a gidan miji irin Ummu Zar'in ba. An ba da labarin matsayin Ummu Zar'in a wajen Abu Zar'in, aka ba da matsayin Ummu Zar'in a wajen ƴaƴan Abu Zar'in, matsayin Ummu Zar'in a wajen maman Abu Zar'in, Ummu Zar'in a wajen masu mata hidima da wanke-wanke a ciki. Duka da Aisha bayan ta gama bayani, sai Annabi ya ce mata: "Kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in." Matsayina a gunki kamar matsayin Abu Zar'in ne a gun Ummu Zar'in. Ke ma na baki fada, na baki dama, matsayinki a gona irin matsayin Abu Zar'in ne, irin matsayin Ummu Zar'in ne abun Abu Zar'in. فقالت عائشة رضي الله عنها، نانا عائشة تتي: بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Tace: fansar uwa da uba manzon Allah, na ba da fansan babana, na ba da fansan mahaifiyata, anta khairul li min Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Tace: wallahi matsayinka abuna ya tsara wa matsayin Ummu Zar'in abun Abu Zar'in. Yanzu wannan matan an jima ta nemi wani abu a ce ba za a bata. Aisha idan ta kalli manzon Allah sai ta mishi kirari, ta mishi washi. Idan ta kalli Annabi ta kan ce: tsarki ya tabbata ga Allah da ya maka ado da kwalliya da ke manzon Allah. Yanzu wannan matan an jima za ta ce ga buƙatar ta, a ce ba za a mata ba. Ki yi ƙoƙari ki koyi kalmomi, ki yi ƙoƙari ki koyi kalmomi masu kwantar da hankali. Kar ki zan mace wadda ba ta iya magana ba. Ka san wata matar ba ta iya magana ba, ba ta iya magana ba. Ki koyi addu'o'i wa sana'arsa, ki koyi addu'o'i wa ofis ɗinsa, ki koyi addu'o'i wa rayuwarsa, ki koyi addu'o'i ma iyayensa. Haka kawai idan kin tashi da safe sai ki ce mishi: wallahi tun da na kwanta ina ta mafarkin hajjiyar kai, ina ta mafarkin mahaifiyar kai. Zai ji daɗi ko bai ji ba? Ana buƙatar ƴa mace a gidan mijinta kullum ta dinga ƙirƙiran aiki. Yau idan kika tashi da safe, kafin ki komai ki yi tunanin yau meye za ki yi don ki burge mijinki. Ki ƙirƙiro sabon aiki. Ga nan artist a bakin hanya ta ko ta ina, sai ki je ki samu wani mai art, sai ki ce kina so a miki babban enlargement. Bayan an yi manyan fulawa a sama, sai a rubuta "Baban Ahmad son kowa kin wadda ya." Sai ki je ki saka a daki. Ya dawo daga ofis kawai sai ya ga sunansa an rubuta "Kin son kowa Kin wanda ya rasa, na rantse da Allah, wannan ilajin sai ya baki kariya a gidansa. Sai bayar ko bai bayar ba? Haka ake arama. Matan ne a ruɗe suke, a ruɗe suke. Eh, kije idan an miki wannan kirari da waki, idan an miki wannan kirari da waki, bayan wata 2 ko wata 3, wallahi ina gaya muku ɗan uwa, idan da mata sun gane nakanin maza, wannan keken ɗinki da keken saƙan, inda sun sarrafa shi akan namiji, wallahi da sun fi cin riba. Wannan kuɗin da suke tarawa suna sayan firij suna zoɓo, ko suna sayan keken ɗinki ko keken saƙa, wallahi inda ta san yadda za ta juya kuɗin akan miji, wallahi ribar ta za ta siya ki. Saboda haka bayan wata 3 sai ki je a sake miki wani sabon enlargement, sai ki dubi wata sifa da baiwa da Allah ya mishi, sai ki kirari a cikin enlargement, sai ki je kira ta. Wallahi sai kin ci riban wannan enlargement. Ko ɗaukan abu ya shigo ɗakin, idan ya kalli wannan enlargement ɗin, sai ya ce miki ko akwai abin da kike buƙata. Jama'a mun gani, malam ka saurara ka ji, wallahi ya mace idan ba ta shirya da barbarun zama da ɗa namiji ba, banda wahala ba abin da za ta sha. Ya mace idan ba ta shirya wa ɗa namiji da barbaru da za ta zauna da shi a gidan miji ba, wallahi banda wahala ba abin da za ta yi. Namiji ya wuce ki buɗe ido, wai sai dai sama da ƙasa su haɗu, sama da ƙasa ba za su haɗu ba, wahala kawai da ƙasa. Namiji ki ce sama da ƙasa su haɗu, ai ba za su haɗu ba, amma wallahi za ki sha bakar wuya. So daga shi namiji ana ɗaukan kafansa ne ta hanyar iya sarrafa shi da kalmomi da maganganu. Idan ya zo zai fita, zai tafi kasuwa ne, ki yi wa shagonsa addu'a, ki yi mishi addu'a, ki yi mishi fatan alkhairi. Idan ya dawo ya same ki kina jiran shigowar cikin gida. Kar ki yadda mijin ke shigo gida, ka san wata sai an ce mata baban wane ya dawo, mijinta har ya shigo ba ta san ya shigo ba. Yana faruwa kuma ya faruwa? Yana faruwa mana. To wannan matan da haka take, wallahi ita da bakin cikin zaman aure wallahi sun zama ƴan biyu. Kan ce inda ya saura minti 30 a tunanin ke dawo, minti 30 ɗin nan ya zama hankalin ki duka yana kan ƙofar gida. Mota yake da shi, mashin yake da shi, da kafa yake da shi, hankalin ki ya koma kan zuwansa kafin ya zo, kuma kin shirya matarbansa, kin canza kayan jikin. Karki yadda ya tafi tun ƙarfe 8 ya dawo ƙarfe 4, ya dawo ya same ki da zanin da ya fita da safe, kuma shi ya dawo ya same ki da yamma, zai miki yawa. Kuna fahimta? Karki yadda zanin da ya tafi kasuwa da shi ƙarfe 6 an rufe kasuwa ya dawo, ya dawo ya same ki da shi, ba za ki ji daɗi ba. Idan kika kiyaye waɗannan abubuwa kuma kika tsaya akan kafanki, wallahi za ki ci nasarar rayuwarki, kuma za ki ga riba da alkhairi da zai bubbugo miki a cikin zamantakewar auratayya. Saboda haka ƴan uwa mata, kalma mai daɗi zuwa ga miji alkhairi ne. Nana Aisha ta ce wa manzon Allah, wallahi alkhairinka ka fi mini alkhairi sama da alkhairin Abu Zarri zuwa ga Ummu Salama. Ki dinga yaba mijinki, ki dinga faɗan alkhairin mijinki, ki dinga kirari da washi wa mijinki, ki dinga tunatar da shi abin da ya wuce na alkhairi da yi. In shi wanda ainihin tsakanina da kai babu komai idan ba addu'a alkhairi. Ni na ɗauke ka a matsayin kai ne komai a rayuwa. Irin kula da kake bani, irin abu kaza da kar ki yarda ki dinga kushe mijinki duk kankantar abin da mijinki yake miki. Shi mijinki shi ne mijinki. Duk halin da kika samu kanki a ciki, mijinki ya zama shine gwamnanki, mijinki ya zama shine ministanki, mijinki ya zama shine sanatanki. Kar ki yadda ko matar gwamna ta miki alfahari da miji, ke mijinki shine mijinki, mijinki shine wutanki, mijinki shine aljannarki. Ku yi ƙoƙari ɗan uwa mata, ku kyautata rayuwarku, ku kyautata tunaninku, ku kuma kyautata makomarku a rayuwarku ta duniya, ku kyautata makomarku bayan kun koma zuwa ga Allah, domin yardan Allah Yana tare da yardan miji ne, in ji manzon Allah alaihi salatu wasalam. Yardan Allah yana tare da yardan miji ne. Ba za ki samu rahamar Allah a ranar alkiyama ba har sai kin dace da yardan mijinki. A duniya kuma hanyar da za ki samu walwala, ki samu kwanciyar hankali, bukatun ki su biya a rayuwar duniya, yana alaka da natsuwar da mijinki ya samu a tattare da shi. Saboda ku yi ƙoƙari ta hanyar tunaninku, ta hanyar kowane abu da za ku sarrafa a rayuwa, ku sarrafa abin da zai zama alkhairi zuwa ga mijinku. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani a farkon suratul Tahrim na abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ruwayar al-Imam Abu Dawud, Zainab bin Jahsh, lokacin da manzon Allah ya aure, a lokacin Aisha ce kasuwar da yake ci a cikin gida, ta ga bai ko ina. Zainab bin Jahsh da ta shigo, sai ta tsaya, sai ta karanta yadda ake zaman gidan, sai ta kawo sabon tsari. Idan ta cire kudinta, sai ta aika nan a ɗan kawo mata zuma, nan ɗan kayan ciki, nan ɗan abu kaza. Annabi kowace yammaci yakan bi ɗaki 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 na matansa har ya je ya tike a ɗakin da anan zai kwana. To idan ya shigo, bayan kun gaisa, zai tambaye ki damuwanki, ko kina da wani shawara, ko kina da wani koke, ko wani abu da kike buƙata, sai ki faɗa. To in kika bari ya shiga ɗakin Zainab bint Jahsh, ya shiga kenan. Wannan yasa Nana Aisha da Nana Hafsa suka je suka zauna, suka ce, to yaya za a yi magance wannan abun? Suka ce, to duk wanda ya zo ɗakin ta, ta rufe hanci, ta ce ya ci wani abu da yake da ƙarni. Wai tunanin su yaya za a yi su raba shi da wannan. Don Allah an ramma, ko kai ne ɗakin da za ka samu zuma da ɗan kayan ciki, akwai wanda ya isa hana ka shiga wannan ɗaki? Sai dai ki je ki ta zungura bakin shi. Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa shi kuma na banza. Jama'a, mun fahimta? Abinda nake so na isar mana shi ne zama da miji ko mata ya gina ne akan dabarbaru. Shi namiji ana mishi wa'azi ne ji tsoron Allah, ya tuna tsayuwarsa a gaban Allah, ya riƙe shi tsakani da Allah. Amma ke tun da ƙarfin gidan ba a hannun ke ba, ba ke ba ce in gudanarwa, to ke kuma sai aka shirya miki dabarbaru yadda za a yi ki samu matsayi, kafafunki su tabbata a cikin gidan domin ki samu biyan bukatun ki. Ki yi ƙoƙari ki zama urban a ba. Inna an sha'ana hunna insha'a.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Allah ce inna an sha'ana hunna insha'a faja'alnahunna abakara. Allah na siffanta ƴan matan aljanna, sai ya ce urban atraba, ƴan mata ne waɗanda suke da maitar soyayya ta ƙarshe. Urban jam'i na uru, hiya almutahabbiba ila zawjiha al-ashiqa, masoyiya ta ƙarshe wadda a fagen soyayya ta je ƙarshe. Allah ya ce to duk haka ƴan matan aljanna suke. Sai ma ki ƙoƙari malam, duk mutumin da ya sa'a matar da ta iya soyayya, wallahi haibar jikinsa ma daban yake zama. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wallahi ba ni da ko kobo, sai ga yana wani kyalli kyalli, yana wani haiba haiba, yana wani haɓaka haɓaka. Wallahi kuma soyayya kawai ya samu, kawai tsabar soyayya ya samu. Wani ustazu yana ba mu labari, Allah ya mishi baiwa, ya taimake shi, ya haɗa shi da irin wannan matan. In ka tashi aure, shawara annabi ya ce tazawwaju alwaduda alwaluda. Ba wai ustazi ya kawai ake so ba, annabi ya ce wacce ta kware a soyayya. Tazawwaju alwaduda alwaluda, ku auri mata ma'abuta soyayya masu aihuwa, in manzon Allah. To sai aure irin wannan, ga Qur'ani, ga hadisi, ga kuma soyayya. Idan ya tashi ya alwala zai tafi masallaci, sai ta ce mishi, malam, bari dan tashi ma gemun kamar. Sai ta je ta ɗauko kun, sai ta sako wani irin sura da sassan jikinta yana buɗe. To idan ta zo tana tashi gemun, shi kuma yana. To don Allah malam, Idan ka idar da sallah, ko tambayan wani za ka tsaya ka amsa a waje? Ba ka amsa ba. Saboda ka in yana cewa wai bayi shigowa gida, a kin zama kusa ka ce shi ba bai shigowa gida. Wallahi ana idar da sallah, kai sai ka ɗauka ya manta hita ne a wuta. Haka ne mana. Kai ku saurara ku ji ga hadisin nan a cikin Bulugul Marami, al-Imam Abu Dawud ya rawaito. Annabi ko alwala ya je masallaci sai ya dawo, sai ya sumbaci wata daga cikin matansa kafin ya fita. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka fi shi ustazanci? Haka ne. Saboda haka idan mace ki yi ƙoƙari ki zama ma'abuciyar soyayya. Abin da ke damin galibin matan Hausawa shi ne kunya. Kun san wani shegantaka da Hausawa suke da shi ne ba mu kowa mamaki a duniya, shi ne shi soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba, amma faɗa za su yi a tsakar gida. Ka gane magana? Soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba, amma faɗa na rantse da Allah suna yi har makwabta suna ji. A gaban ƴaƴansu za su yi faɗa, a gaban ƙannansu za su yi faɗa, a gaban baƙi za su yi faɗa, amma ba za ta iya takowa daga cikin gida ta rako shi bakin ƙofa ba, amma za ta rako ƙawanta bakin ƙofa. Akwai wani aikin banza da yake ba za ta iya rako mijinta in zai fita su zo bakin ƙofa tare ta mishi addu'a ba, amma inda za ka bar ta za ta iya raka ƙawanta har bakin titi. Haka ne ko ba ka ba? Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da muke faɗa, ku yi ƙoƙari ku sa su a cikin ayyukanku, ku mai da mazajenku yara ƙanana, domin abin da malamai ke karanta wa mata cewa shi namiji jariri ne ƙato, bambancinsa da jaririn da ke hannunki shi girma ke da shi, amma yadda za ki iya sarrafa jaririn da ke hannunki haka za ki iya sarrafa mijinki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shi yasa idan yaro ya rikici yana kuka, wani ya ki goyo, sai ga ta goyo tana ɗan kakkaɗa shi, sai an jima sai da shi. Idan lokacin da yake musulun ta ce sai dai sama da ƙasa su haɗu, waye zai sha wuya? Ita. In tana so ta rarrabe shi, sai ta ce abba na zo ko, sai yaron ya zo. To haka ake mani, haka ake mani, haka ne ko haka ake yi. Saboda haka an dai shirya wa mata cewa don Allah ku yi iya ƙoƙarinku, abin da kuka sani na karatu, ko da yaya wannan abin yake, ku yi iya ƙoƙarinku ku kiyaye. Haske ne wadda zai haskaka muku rayuwarku, kuma muna fatar Allah ya sa albarka a cikin rayuwarku. Allah ya sa mu dace duniya da lahira.